Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. A yau 7 ga watan 7, Netanyahu ya kama hanya tun cikin dare ya nufi ƙasar Amurka domin ganawa da shugaban ƙasar can Trump da kuma ganawa da 'yan majalisa domin haƙaƙar da wani mummunan manufa wadda za ta iya zama babban rukushi ga gabaki ɗayan humanity a wannan ƙarni na 21, ko kuma ya zamo ramin da su masu gina ma duniya sharri za su fada, kamar yadda muke fata. Da yake sun cika zaɓin ranaku wurin gabatar da miyagun manufofi, a yau sun zaɓi 7 ga watan 7 domin su ƙaddamar da abin da suke ganin cewa idan ba su yi a yanzu ba, to yaushe? Suna ikirarin cewa wai "If not now, then when?" In ba mu yi a yanzu ba, yaushe za mu yi? Me ya karfafe shi? Akwai abubuwa da suka faru da yawa da suka karfafi tafiyar Netanyahu kafin ya tafi. Amma bari mu fara da jawabin da ya yi shekaran jiya kafin ya wuce. A cikin jawabin da ya yi shekaran jiya, ya yi declaring abubuwa guda hudu masu muhimmanci a siyasar Middle East, masu muhimmanci a manufar kafa Greater Israel, masu muhimmanci ga a mustawar siyasar duniya. Na ɗaya, ya faɗi cewa sun tarwatsa Hamas, ko kuma za su tarwatsa Hamas, which means duk wata siyasa yanzu da yake ƙoƙarin gani ya haƙaƙar ba za ta haƙaƙo ba idan ba ya tarwatsa Hamas ba. Na biyu, ya faɗi cewa Isra'ila yanzu ita ce rising power, kamar yadda muka ta ambata, ya fito ƙarara ya faɗa cewa Isra'ila ita ce yanzu rising power a cikin duniya. Akwai declining power wanda bai faɗi wa yake nufi, wasu za su ɗauka da Iran yake, amma kai tsaye da Turai yake. Akwai declining power, yanzu Isra'ila ita ce rising power. Wannan ya bayyana da shi ma duniya gabaki ɗaya. Sannan ya faɗi cewa tunda Isra'ila ta zama rising power, to za ta yi wani gagarumin aiki domin ta tabbatar da cewa ita ce super power. Aikin shine za ta yi linking ɗin Asiya, wato ƙasashen Asiya tun daga Japan zuwa Koriyoyi zuwa China zuwa India zuwa Middle East. Za su linking ɗin Asiya, ya ce, da kuma ƙasashen Arabia. Wannan haka ya faɗi shi, da ƙasashen Arabia za su yi linking ɗinsu da yamma, sai da resources ɗin duk waɗannan ƙasashen zai zamo sun miƙa ma yamma shi. Wato kamar yana son ya ce yanzu duk arzikin da zai fito daga yamma ya isa gabas, to Isra'ila ita ce guarantor kai wannan arzikin, ita ce wadda za ta zamo project ɗin da za su ƙirƙiro na hanyoyi, musamman bayan tunanin shi in sun gama share Gaza, wannan abun za su yi ƙoƙarin cimma. Sai ya yi magana batun sauya fasalin map ɗin Middle East, inda za a ƙirƙiri Greater Syria a cikin Greater Israel. Ƙirƙirar Greater Syria a cikin Greater Israel yana nufin za su tarwatsa Hezbollah. Shi yasa yanzu ƙasar Lebanon ta matsa lamba sai Hezbollah sun mika makamansu a hannun gwamnati. Mika makaman Hezbollah a hannun gwamnati yana nufin tarwatsa Hezbollah. Alhamdulillah, jiya Sheikh Asim Na'im, shugaban Hezbollah, ya yi bayanin cewa ba za su mika makamai ba, kuma idan akwai wanda ya isa ya anshi makamansu, to ga fili ga mai doki. Waɗannan abubuwan sun faru ne saboda Netanyahu ya samu wani ƙarfi bayan da ya samu rukushi a yakin da ya yi na kwana 12 a Iran. Akwai wani ƙarfi da ya samu bayan da aka yi tsagaita wuta. Ƙarfin shine a Amurka BBB, wato Beautiful Big Deal ɗin da muka yi magana, wanda shi ya kawo faɗa tsakanin Trump da Elon Musk. 'Yan majalisar Amurka sun yi passing bill ɗin shekaran jiya. Passing bill ɗin daidai yake da ɗaukar jagorancin tsaron duniya da miƙa ma kamfanin Palantir. Kamfanin Palantir kuma, kamar yadda muka ambata a baya, kamfani ne na Yahudawa, na Sahayunawa. To yanzu ya samu kuɗin da zai yi aikin babban project ɗin da za a tarwatsa duniya a cikinsu. Daga ciki akwai tarwatsa Amurka ɗin ita karan kanta ta hanyar kirkirar ICE, waɗannan internal police ɗin da ake son a kirkira a Amurka, waɗanda za a ba su ƙarfi fiye da kowane internal security da ke Amurka, wai domin su tsare boda, domin su yi deporting ɗin 'yan hijira. Alhali ba shi bane, ana son a kirkiri camp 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 ne na slavery irin wanda suka yi a lokacin da suka kama New World. Me ya ƙara ba Netanyahu wannan ƙarfin shine samun iko da power ɗin da Stephen Miller yayi. Waye Stephen Miller? Stephen Miller a zahiri shine mataimakin shugaban fadar Amurka a yanzu, kuma shine sakataren tsaron cikin gida na Amurka, wato office biyu aka ba Stephen Miller. Stephen Miller wani bakin Bayahude ne wanda a zahiri Trump ke mulki a baɗini, amma shi ke da power. Yana cikin deep state wanda ke ansa ma global hegemony bukatocin shi da suke bukata a cikin Amurka. To karfin da Stephen Miller ya yi yanzu, musamman bayan passing wannan bill din da kuma kokarin kirkiro da waɗannan 'yan sandan, sai Netanyahu ke jin yanzu cewa sun riga sun gama hijacking din hukumar Trump. Trump bai da aiki yanzu illa ya dinga cewa "Yes sir, yes sir." To bari ya je ya sa Trump ya mai wani mummunan aiki wanda babu wanda zai sai shi. Mummunan aikin shine Da suka yi yaƙi da Iran suka kasa, suka nemi regime change suka kasa. To akwai plan na gaba, kamar yadda aka yi bayani a cikin wancan bidiyon, shine tarwatsa Iran da kutso ma Iran ta hanyar kirkirar militias ta bangarorin bodojin Iran. To ba su da tabbacin wannan abun zai yiwu. To shine babban aikin su na gaba, shine su yi amfani da nuclear weapons a Iran. To Isra'ila a mustawa da take a yanzu na duniya, da kowa ke kinta, kowa ke tsanarta, musamman a yamma yanzu samari banda tsanar Isra'ila babu abin da suke yi, da kuma cin zaben da Mamdani ya yi na primary a New York, da kuma kirkirar jam'iyyar da Elon Musk ya yi wadda take za ta tattara Amurka wanda ke gaba da siyasar Amurka a waje, da kuma abubuwan da ke faruwa a inda hata da mawaka a yamma sun dawo suna "Death, death to the IDF". To wannan ya sa Isra'ila ne ke ganin in ta yi amfani da nukiliya akan Iran, to al'ummun duniya za su haɗu su tarwatsa ta. To kuma sai sun yi amfani da nukiliya su a nasu mahangar kafin su iya gamawa da Iran, domin shimfiɗa abin da suke son su shimfiɗa a Middle East da cimma abin da suke son su cimma a siyasar duniya. Shine yanzu Netanyahu ya yi tafiya, a zahiri kamar ya je tafiya diplomasiya, a baɗini ya je ne ya iya kitsa yadda za a iya tunzura hukumar Amurka kuma a iya ba su umarni akan cewa su sake kai ma Iran hari, kuma su kai ma Iran harin nukiliya, saboda shi kaɗai ne zai iya tarwatsa Iran. Wannan shine babban manufar da ta kai Netanyahu. Kai ma Iran harin nukiliya da Amurka za ta yi kamar tsunduma ne ga baki ɗaya da declaring cewa yakin duniya ya zo, saboda dama yakin duniya yaki ne da za a yi na yakin nukiliya kai tsaye. Waɗannan guntayen yaƙoƙin da ke faruwa duka muƙaddima ne na wannan yakin. To da yake baya iya yi, shine ya je ya zugo Amurka akan su zo su yi ma Iran. Wato abu nan muke son mu haƙaƙar a wannan tafiya shine batun kai ma Iran hari kusan sun riga sun yanke, sun riga sun gama. Shine yanzu ya je ya zuga yaran shi a matsayin shi shine sarkin duniya mai empire cewa su kai ma Iran hari. Wannan makircin da suke shiryawa na tarwatsa Iran, wanda tarwatsa ta zai jawo yakin duniya na uku, ba zai yi nasara ba, saboda ita ma Iran, alhamdulillah, bayan taimakon da muke da garanti za su samu daga Allah, saboda gaskiya suka tsaya ma, kuma Allah ya alƙawarin zai tsaya ma wanda ya tsaya ma gaskiya. Strategy din da suka kirkira a cikin gida guda uku ya ba su, yana nuna garantin duk wani wanda zai yaƙi Iran, to shi zai rukushi, ba ita za ta rukushi ba. Na ɗaya shine national unity da suka samu wanda ba ta samun irin shi ba. Na biyu shine yadda kuma al'umma ta zama tana da awareness game da abubuwan da ke faruwa da manufofin makiya a kansu, wato sun farka, idon su buɗe, ƙwaƙwalwar su buɗe, kuma kansu haɗe. Na uku, sai suka yi amfani da ƙarfin technology da ƙarfin soja da ƙarfin ƙwaƙwalwa na ideology wajen kai ma maƙiyansu hari tun kafin maƙiyansu zo musu. Wato a psychological warfare Iran ta wuce su, a military warfare ba su da nasara akan Iran. Abun da suke son su yi na yamutsa Iran kuma su ma sun san alƙaluma sun nuna musu ba zai yiwu ba. To ta ina za su yi nasara akan Iran? Dama Allah ya yi alƙawarin duk wanda ya tsayu akan hanyar shi, to zai shirye da shi akan tafarkin shi, kuma in mutane suka zabura za su canja, to Allah zai kawo musu canji. Amfanin sanin wannan shine al'ummun duniya su ma su yi kwaikwayo da Iran. Babu wata hanyar canjawa ga al'ummu, hanyar tunkarar makiya, hanyar maganin makiya, illa na farko haɗin kai na gabaki ɗaya, na biyu kuma awareness, shine amfani ire-iren waɗannan bidiyoyin da muke yi, na uku shine zabura ta hanyar amfani da ilimi da sauran wasa'il social media da technology wajen kawwana al'umma mai ƙarfi da kuma muhimman makiya martani. Allah ya ruguza sharrin masu sharri, Allah ya tabbatar ma masu neman gaskiya da gaskiya, kuma ya karfafe su, ya dafa musu. Assalamu alaikum.